One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Matashi ɗan shekara 20 ya kashe mahaifiyarsa da taɓarya a Bauchi. Abujan Kwata. Hukumar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta cafke wani matashi mai suna Safiyanu Dalhatu mai shekaru 20 bisa zargin dukan mahaifiyarsa Salamatu mai shekara 40 har lahira da taɓarya. Rahoton ya nuna cewa lamarin ya faru ne a ranar 24 ga watan Fabrairu 2025 da misalin ƙarfe 3 na rana a unguwar Abujan Kwata da ke Bauchi. Kwamitin tsaro da zaman lafiya na yankin ne suka kai rahoton ga ofishin 'yan sanda na A Division. Bayan samun labarin, DPO na ofishin 'yan sanda CSP Abdullahi Ma'azu ya jagoranci jami'an tsaro zuwa wurin da lamarin ya faru. An garzaya da marigayiyar zuwa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa domin samun kulawar likitoci, amma daga bisani aka tabbatar da rasuwarta. Bincike na farko ya nuna cewa rikici tsakanin matashin da mahaifiyarsa ne ya janyo wannan aika-aika. 'Yan sanda sun kama wanda ake zargi, sannan an ƙwace taɓaryar da aka yi amfani da ita wajen dukan marigayiyar, wadda aka adana a matsayin shaida. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi CP Auwal Musa Muhammad ya ba da umarnin miƙa lamarin ga sashen binciken manyan laifuka na jihar domin gudanar da cikakken bincike. Bayan kammala bincike, za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ya san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.